A mutu a banza. Wasu shehu suke jira ya ba su aljanna. Ina ma to akwai Allah?
Kai ɗan jahannama kake ko ɗan ina ne? To mun riga ka ƙonewa. In dai akan Shehu Ibrahim ne, to lalle ka ma hallaka, ka hallaka. Ka bi a hankali, don ka ce kai ɗan wuta ne, wutan da kake ciki mun riga ka ƙonewa.
Hausawa suka ce abu kamar wasa, ƙaramar magana na shirin zama babba. Tun bayan ɓallar bidiyon wani matashi a shafin TikTok da ya fito yana ɓatanci ga addinin Musulunci da Musulmai da kuma da'awar cewa babu Allah, wato aƙidar atheist, wanda dama akwai sa a faɗin duniya, kuma duk mai bin lectures na babban malamin addinin Musuluncin nan mai suna Dr. Zakir Naik na ƙasar India zai ga yadda yake fafatawa da su, wanda har ma wani lokaci ya nasara a kansa su dawo su karɓi addinin Musulunci. Game da wannan matashi da ya bayyana a shafin TikTok, akwai abun lura a cikin kalamansa, wanda kuma ya zama wajibi mu yi aiki da hankali da natsuwa gurin bincikar tushen wannan lamari nasa domin shawo kan matsalar ta hanyar da ta dace. Wannan ƙungiya ta atheist, wato waɗanda ba su yarda da samuwar Ubangiji ba, ita ce ƙungiya mafi girma da kuma ƙarfi a yanzu haka a faɗin duniya, kuma ita ce take iko a dukkan wasu manyan ƙasashe da ke faɗin duniya kamar irin su Amerika da Faransa da sauransu. A don haka ne ma za ku ga a waɗannan ƙasashe akwai dokoki da suka saba wa dukkan addinai, kamar auren jinsi, wato namiji a auri namiji ko kuma mace ta auri mace. Haka zalika al'umma suna da damar bautawa dukkan abin da suka ga dama su bauta ma, ko kuma ma su ce babu Allah, kamar yadda kuka ji daga bakin wannan matashi. Abin lura a nan shine Najeriya ƙasa ce da addinin Musulunci da Kiristanci suke da tasiri, wanda hakan ya hana wasu miyagun aƙidan kafiran duniya tasiri a cikin ta. A da haka wannan ƙungiyoyi na iya yin amfani da salo da hanyoyi da ba ma tsammani gurin yin duk mai yiwuwa domin ganin cewa sun shigo da wannan ƙungiya cikin ƙasar mu Najeriya ta hanyar turo ire-iren waɗannan matasa da suke aiko da saƙo daga ƙasashen ƙetare domin ribatar ƙwaƙwalen jahilai da ma masu ƙarancin addinin Islama da na Kiristanci. Wanda bayan tara ɗanbin mabiya, dama waɗannan ƙungiyoyi su ne suke juya duniya da shugabannin da ke cikin ta. Sai su ɗaure musu gindi tare da tirsasa shugabannin musu ba su dama su ma su yi addinin su da rayuwarsu kamar yadda kowa yake yi ba tare da takura ba. Wanda muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala da ya tsare mu daga faruwar hakan a wannan ƙasa tamu Najeriya. Shawara ga matasa, musamman 'yan social media, su guji ɗaukar bidiyon wannan matashi suna yaɗawa, domin kamar suna taimaka masa ne da shi da masu ɗaure masa gindi gurin yaɗa wannan mummunar aƙida. Domin yaɗa wanda ake yi abin yana yi musu daɗi, ganin yadda cikin ɗan ƙanƙanin lokaci maganar ta zama abin tattaunawa a tsakanin al'umma baki ɗaya. Kuma hakan kamar cin galaba ne a kanmu, kamar yadda gashi za ku gani a cikin wannan bidiyo yadda ya fara ƙoƙarin tsallaka ɓangaren mabiya ɗarikar Tijjaniya, yana jifansu da kalaman da za su tunzura, wanda kuma a gobe za a iya ganin shi ya koma wani ɓangare yana sukar su domin ƙoƙarin gwada kan al'ummar musulmi.
Za a mutu a banza. Wasu shehu suke jira ya ba su aljanna. Ina ma to akwai Allah?
Kai ɗan jahannama kake ko ɗan ina ne? To mun riga ka ƙonewa. In dai akan Shehu Ibrahim ne, to lalle ka ma hallaka, ka hallaka. Ka bi a hankali, don ka ce kai ɗan wuta ne, wutan da kake ciki mun riga ka ƙonewa, don mu kowa ya sani mu mun ce Shehu Ibrahim shine wuta. Yauwa, ka sani Shehu Ibrahim shine wuta, sannan kuma ka sani Shehu Ibrahim shine aljanna. Yauwa, Shehu Ibrahim shine wuta kuma shine aljanna. Sabida haka masoya Shehu Ibrahim da kake gani, babu wani a cikinsu wanda zaka ce masa ya hallaka. Mu mun san dalilin da yasa ka ce kai ɗan jahannama ne, wato sabida kana buƙatan duniya, shi yasa zaka ce kai ɗan jahannama ne. To gashi duniyan ma wahala kake yi a cikinta, me ka samu, me kake da shi a duniya? To masoya Shehu Ibrahim da kake gani, babu mai aikin banza. Ba mai aikin banza. In za ka je ka yi abin ka, ka je can ka yi. Wannan abin da ga muna yi ya fi mana karatun da kake tunani, ya fi shi ne addininmu.
Soyayya shi ne
Eh, soyayya ita ne addinin mu. Wannan abin da ga muna yi, to addinin mu kenan. Kai ma akwai naka addinin ai, makaryacin banza.
Shi yasa ka
Kana cewa wai kana ƙaryata Allah, kai ma akwai naka addinin, makaryacin banza. Kuɗi ba Allahnka ba ne? Kuɗi ba Allahnka ba ne?
Ba ka bauta musu.
A'a. Ka ji fa.
Yanzu ma kuɗin yake.
Kuɗin ma kuma gashi baka samu ba, kana nema ne.
Yanzu ma duk a cikin neman kuɗi.
Baka da makama, ruɗu kawai ya sa ka zo ka nemi ka dawo hayyacin ka fa, ka yi ƙoƙarin haka. Ka zo kawai neman wani abu ƙalilan kawai ya ɗaga maka hankali, ka rasa yadda za ka yi, ka zo kana ta hayaniya, har kana cewa wai kana kiran wai ɗan jahannama.
Ka sani masoya shi Kai ɗan
To mun riga ka ƙonewa. Ka bi a hankali, ka daina yi wa masoya Shehu Ibrahim bidiyo kana musu izgilanci. In ba haka ba kuma, to wallahi ya da za ta tashi kuɗi ko kai waye.
Kuma a ko ina yake.
Shashanci kawai.
Masoya Shehu ba sa aikin banza. Wai Shehu suke jira ya ba su aljanna.
Kuma ga kowa ne fa.
Shehu suke buƙata, ba wai suna jiran ya ba su aljanna ba.
Ba
Shehu suke buƙata.
Muradi.
Yauwa, ba wai aljanna ba, naka ne kaɗan ai. Kai ka yi wa kanka makani ma, wai kai ɗan jahannama. Jahannama?
Ba Ibrahim Yasa.
To bismillah, Shehu ne jahannaman ma.